Masu sauraro gami da kallonmu, barkanmu da warhaka. Daga gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV masu yada shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani. Yau 2 ga watan 4 shekarar 2023. Cikin ikon Allah, haɗaɗɗiyar ƙungiyar kansiloli da suka tsaya takara suka janye, wato ƙungiyar kansiloli masu biyayya, ta samu ganawa ta musamman tare da zababben sanatan Katsina ta Tsakiya, wato Kanal Abdulaziz Musa Yar'adua. Ga kuma yadda ganawar tasu ta kasance a gidan nasa.
State EXCO namu na wannan ƙungiya mai albarka, local government coordinators, ward coordinators, har zuwa sauran members, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. A taƙaice, da izinin ka, ranka daɗe, muna so mu ɗan gabatar da suna domin ka san daga inda kowa ya fito. Ina ga zan fara da kaina, ni Abdulkarim Aminu Modibbo, sarkin malamai na Magajin Garin Katsina, kuma shugaban ita wannan ƙungiya ta jiha baki ɗaya. Bismillah ma. Baki ɗaya, inda ka umurce mu da mu yi ƙoƙari tunda muna da yawa. Ita wannan ƙungiya aƙalla akwai memba kusan 2,200 da ya sai fom na takara ta kansila a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Kuma da muka tunkari shiga zaɓe, ku elders ɗinmu kuka kira mu, kuka gaya mana cewa ba abin da jam'iyyar nan take so sai sasanci, da a hita a buga zaɓen nan kwamma a zanna a tattauna, a yi haƙuri, a bamma wani. Dukkaninmu mu dubu da wani abu muka haƙura saboda mu yi abin da jam'iyya take so, saboda zaman lahiya, ba abin da ya yi zaman lahiya daɗi. Muka janye, muka haƙura, waɗansu aka ba su tiket kai tsaye. Wannan ya sanya aka samu nasarar da aka samu. Kuma muka ga ya dace mu zo mu haɗa kanmu domin mu ga yadda za mu kawo kanmu ci gaba. So magana ta gaskiya, ba sana'a muka ɗauki wannan hidima ba, mun ɗauke ta sacrifice, dedication, wanda za mu yi wa al'ummarmu su samu ci gaba kamar yadda magabatanmu suka yi. Idan muka kalli shugabanninmu irin su Sardauna, irin su Shehu 'Yar Aduwa, irin su Tafawa Balewa, a je a ga abin da suka bari a bisa doron ƙasa. Ba wani abu bane suka bari face abin da zai kawo al'umma ci gaba.
Allah ya sake sada mu, sake saduwa a nan. Ina ga wancan lokacin kusan mun yi magana akan issue na ku yi haƙuri, kada a yi wani abu wanda ba shi bane. Kun ga gashi Allah ya kawo mu, kun ga irin nasarar da Allah ya bada. Kuma ba wanda zai kalle ku a matsayin kun yi wani abin da bai dace ba. So muna godiya ƙwarai da gaske akan ƙoƙarin da kuka yi da jajircewar da kuka yi a wannan zaɓuɓɓuka namu da aka yi. Dama ita siyasa abin da take so kenan, wanda ya fito takara a bashi dama na farko kenan. In dai ana sa a yi siyasa yadda ya kamata. Idan mutum 10 suka fito da mukami ɗaya, to ai wajibi ne a musu magana, su yi ma junansu magana, su duba tsakaninsu. Abu ne mai wahala, amma su duba tsakaninsu ga Allah wa ya cancanta. Inda za mu yi haka ma, zaɓen ma ba a yi. Za a ce ga 'yan takara tara, a ba su dama su consensus. To na farko zan musu wa'azi. In na gama zan keta takarda in ce kowa tsakanin shi ga Allah ya duba cikin tara nan, cikin takwas, wa yake tsammanin ya fi shi.
Daga bisani, bayan an baro gidan Kanal Abdulaziz Musa 'Yar'adua, sai aka rankayo ya zuwa farfajiyar ƙaramar hukumar Katsina, wato sakatariyar ta ƙaramar hukumar ta Katsina, inda mai girma jagora shugaban ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya, Malam Abdulkarim Al'amin Modibo, sarkin malamai na Magajin Garin Katsina, wanda shine shugaban ita wannan ƙungiya ta Councilors Consensus Forum, wato ƙungiyar kansiloli masu biyayya, Wanda ya fito daga mazaɓar Wakilin Gabas ta ɗaya, wato Wakilin Gabas 1 a jihar Katsina, kuma Katsina Local Government, wanda kuma shine coordinator na Gwagware Foundation Wakilin Gabas 1.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu girma coordinators na wannan ƙungiya na jiha da na zone da na local government, na ward har zuwa na polling unit, ina muku barka da zuwa wannan local government tamu mai albarka. A makasudin wannan haɗuwa tamu shine domin mu haɗu a madadin mai girma gwamna da sauran 'yan takarkarinmu na APC, mu yi muku godiya akan rawar da kuka taka aka samu nasara ta wannan zaɓe da aka aiwatar. Hakika wannan ƙungiya ta Katsina State Councillors Consensus Forum, wato ƙungiya ta kansiloli masu biyayya, sun taka rawa sosai, wadda nake jagoranta na jiha baki ɗaya, wurin samun nasarar wannan zaɓe. La'akari da shugabanci da suke da shi tun daga matakin jiha har zuwa polling unit, kuma dukkan members ɗin da ke cikin wannan ƙungiya sun hidda kuɗinsu suka sai fom domin su yi takara ta kansila, amma suka ji jawabin magabatansu suka janye takararsu domin a samu maslaha da sasanci, wanda haka hali ne na mai girma ɗan takararmu na gwamna, ko kuma in ce zaɓaɓɓen gwamnanmu na Katsina wanda ke jiran rantsuwa, wato Dr. Umar Radda. Haƙurin shi da jajircewar shi da biyayyar shi da tawakkalin shi ga Allah ya sa ya kai inda ya kai. Wanda duk ya kalli zaɓen da aka yi wa Dr. Radda, wallahi ya san ba yin mutum ba ne, yin Allah ne. Domin har maƙiyin shi wanda bai yin shi, sai da Allah ya umarce shi ya zo ya taimaka ma Dikko Radda ya zama ɗan takarar gwamna, ya zama zaɓaɓɓen gwamna a wannan jiha tamu. So don haka irin tawakkalin da mai girma Dikko ya yi, irin shi ne kuka nuna, kuka haƙura. In kuka ji tarihin shi tun daga lokacin da suka so wani bawan Allah ya takara, Allah bai yi ba, tun daga nan ya ɗauko suna na ɗan amana. Tarihi ne mai tsawo, muna alfahari da shi. Don haka wannan gwagwarmaya da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri, kuma a ci gaba da ƙoƙari wurin wayarwa mutane da kai. Yanzu ba abin da gwamnatin nan take buƙata sai addu'a. Ba abin da muke so sai addu'a. Don haka ina kira gare ku, coordinators ɗinmu gabaki ɗayanku, duk sanda aka kai azumi, aka yi ƙiyamun laili, aka yi tarawihi, aka yi karatun Alkur'ani, aka ciyar da marayu, aka yi duk wani aiki na alkhairi, a tabbatar da an sanya gwamnatin nan addu'a. Domin babu abin da duk kwaraɗar da su Tinubu da sauran 'yan takara suke so sai addu'a akan Allah ya fidda su kunya, Allah ya kama hannuwansu a samu nasara. Don haka muna muku godiya. Babban makasudin da ya sa muka kira ku domin mu yi muku godiya akan wannan zaɓe da aka yi, kuma mu yi zumunci a tsakaninmu. Kuma mun ji daɗi, kusan dukkan local government na Katsina zone sun halarci wannan taro, kuma insha Allahu za mu yi shi a yankin Daura da kuma yankin Funtuwa zone da izinin Allah. A ƙarshe, a madadin mai girma gwamna, muna ƙara miƙa godiyarku ta musamman wadda ba ta da adadi, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ku, Allah Ubangiji ya sa ku fi haka. Kuma muna muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya maida ku gidajenku lafiya, Allah kuma ya kare ku daga dukkan sharri na mutum da aljani. A ɗan uwanku, shugabanku Abdulkarim Aminu Modibbo, a sarkin malamai na Magajin Garin Katsina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.